Ina so ki faɗa min duk wani abu da kika sani.
Ke ko gaggawan me kike yi? Ki kwantar da hankalinki, ai zan faɗa miki ko ma menene ko?
Ni matsala ta da ke, a duk lokacin da aka zo ake magana sai ki dinga ɗaukan abin da wasa. Abin da nake so ki sani shine jinkiri yana kawowa da rabon wani.
To, haka ma zalika gaggawa zai sa ai bi babu. Amma tun da kin nace kin ce sai na faɗa miki, mu je mu samu wuri sai na gaya miki ko?
To, shikenan mu je.
Mutum da mutum.
Wallahi kana yawan saka musu fuska ne. Shi yasa ba sa jin maganar ka. Ba ka ba su umarni da doka, shi yasa duk suka bi suka raina ka. Amma fa ka bari ka gani, ni zan yi maganin su.
Ka gane ni na ganin ba haka ba ne. Gani nake dai kawai ba san kan aikinsu ba ne, amma tunda ana musu nasiha za su fahimta ai. Wai me zaka yi?
Zan yi maganin su ne yanzu.
Kaga, da ka ƙyale su, tunda na yi musu faɗa, na tabbatar da cewa bayan yanzu za su gyara.
A'a, bari in kira su. Esther, ke ce Murtala da ɗan baba da Rabilu Akuti su zo su same ni. Eh, su zo nan office. Wallahi haka mutane suke. Idan ka bar su irin sasakai kawai. Eh, ku shigo. Kun ga, mun gaji da irin iskancin da kuke mana a cikin kamfanin nan. Ba zai yi ku ringa ja mana asara a banza ba. Ba zai yi ku ringa ɗiban kaya kuna fita da shi daga cikin kamfanin nan kuma ba ka kawo kuɗi ba.
Ba haka ba ne labai. Motar ce ta samu accident shi yasa.
Kana da rufe mana baki. To na kore ku daga yau.
Yallaɓai, a yi haƙuri, a tausaya mana, wallahi muna da iyalai.
Za ka nuna mana iyalai ne? Saboda kuna da iyalai shikenan kuma sai ku zo ku ringa cutar mu?
Kaga. Lawan, inda hali a yi musu sassauci, kar a kore su.
Ok. Shikenan kun ci sa'a. Yanzu abin da ke so da ku, ku koma kuna aiki da mashin.
To ai ba su san kan aikin mashin ba.
Za su iya. Ku je na ba ku wata ɗaya. Duk wanda ya koyi aikin mashin a cikin wata ɗaya to shi yake da salary. Wanda kuma bai koya ba to bai da salary. Maza ku je, get out, ku je, ku je, ba na son ganin ku. Da za ta ji
Mutum da mutum.
Idan ai zuma sai da hayaki. Ai ba zai yi ka saka wa mutane ido kawai su lalata maka dukiya a banza ba.
Garba, magana ta gaskiya sai fa mun tashi tsaye, sai mun canza. Kaga wannan wahalar da muke, sai mun san matakin da za mu ɗauka, saboda in ba haka ba wahala za mu yi.
Saboda me kake faɗa haka, Buliya?
To, ka duba ga mafiya yawan masu kuɗin wannan zamanin ba su da tausayi. Haka za su mai da kai bawa kai ta musu wahala. Su faɗi su mutu bayan sun gama cin duniyarsu. Yanda 'ya'yansu za su gaji kuɗinsu, kai ma haka za a gaje ka, ka ci gaba da wannan wahala. To magana ta gaskiya ya kamata mai kan mu kiyamun laili.
To yanzu me mafita, Buliya?
Mafita kawai mu san yadda za mu tara jari, mu nemi jari mu ma ya zama na mun tsaya da kafafunmu, amma ba dai a gadi ba.
Gaskiya ne, amma sai nake ganin kamar masu kamfanin nan suna da mutunci, za su yi mana adalci nake gani.
Garba, juma'a da za ta yi kyau ai tun daga Laraba ake gane ta. Wani abu, wata alama kaga, wani canji ka gani, ko yan zakkan nan da ake kai ka taɓa jin labarin an ce ga 200 ma? Ba wani abu da za a yi ma.
To kaga in haka ne ya kamata dole mu tashi tsaye.
Mutum da mutum, mutum da mutum,
Da tausayi ko sanayya ba. Abin da Lawan ya shi ne daidai.
Amma ni na tunanin ya za a yi mutane da suke gefen marketing a ce lokaci guda an ɗauke su a bar su production. Gaskiya ba za su iya jurewa ba, na jin ba su iya.
To wa'annan su ne suka dakusar da daɗi. To wallahi kai ma idan ba da Lawan ba da.
Yalla barka fitowa. Barka fitowa. Barka da fitowa. Biliya kenan. Mutum da mutum sai Allah. Mutum da mutum sai Allah. Ha, mutum da mutum sai Allah. Lawal na alba da kanka a sare. Ba dan ba dan ba ranka ya daɗe. Ai da sai in ce ina ma kai ne manaja.
To kai ni wai wato kai dai ba za ka daina ba. In ko kai ba za ka daina ba to ko ni ma ba zan daina ba.
Sai ai ta yin abin da aka saba.
Eh, ga su.
Allah ya saka da alheri.
Eh.
Kai. Kai, Allah ya saka da alheri. Allah ya kan mahaifa. Waye ya san ka bai murna ba? Wane ne ya san ka bai farin ciki ba? Hannunka ko da yaushe a buɗe yake, aljihunka a wangale yake. Baka bakin cikin ba mu, don haka ba za mu yi bakin cikin ko da ka ba. Ba dan ba dan ba, ai da sai in ce ina ma kai ne manajan kamfanin nan.
Ai yanzu ma kusan kamar haka ɗin ne. Kusan da ni da shi ɗin ai ba bambanci ni da Ali.
Kai na yallaɓai, ai da arziki a garin wasu, yallaɓai ai ƙari a garinka. Ga me ba mu?
Kamar ya ban gane ba.
Yallaɓai ai ba za ka gane ba, sai nan gaba kaɗan za ka gane. Nan gaba kaɗan za ka gane yallaɓai. Allah zai ci kan mahaifa, Allah ya saka da alheri. Yallaɓai shiga mota in buɗe ma ka fita. Yawwa. Na lafiya.
'Yan matan garinmu suna da kyau, sun iya wanka, amma kash, sai dai muna tsoron rashin cika alkawarinsu.
Samarin garinmu sun iya wanka, ga daɗaɗɗen kalamai, ga iya soyayya, sai dai kuma ba wuya sun juya maka baya.
In dai zato kike, to ki daina, wannan zuciyar ba za ta yi miki haka ba.
Kai taka ba za ta yi haka ba, amma kake tunanin na wasu zai yi haka?
Tsoro da fargaba shi yake sa nake tunanin haka za ta iya faruwa.
Idan ku haka ne, ni ya kamata na fi jin tsoro saboda ni ce mai rauni.
Babu matsala, mu bawa lokaci shine zai tabbatar mana abin da muke tsammani.
Cin amana bai da kyau, riƙe amana.
Kai mijinta ne kuma ta yarda da kai. To wannan ma kaɗai ya isa ta mallaka maka abin take da shi.
Ni na san cewa ba ta da isasshen kuɗin da muke buƙata. Sai dai ta je gurin mahaifinta ta karɓo. To amma kuma me za ta gaya mishi?
Ƙwarai kuwa, domin mahaifinta ya yarda da ita kuma zai iya bata fiye da abin da take buƙata ba. Amma ina ga idan kana ganin za ka yi riƙe amana, waɗannan kuɗin kawai ka karɓo su mu ci gaba da harka. Idan kuma kana ganin akwai matsala, to kurin ka bar su. In ya so sai a ce ma kawai gaba ɗaya sun fasa sai da kamfanin nasu.
Wato kana tunanin cewa za ta ɗauki wannan kuɗin ta bani? Na cancanci ta bani wannan kuɗin? Wani halacci ne mata?
Kai ko kai mata halacci, domin kai kake aurenta, da in ba dan kai ba da wani ɗan iska ne mijinta.
Ka tuna min da wani abu wallahi.
Ban taɓa murna sama da yau ba.
Ai dole ne ka murna, ka san duk abin da ba zato ba tsammani a ce baka tattan kaga sunanka a ciki, musamman kuma irin wannan harka ta karatu, ai dole sai da ya murna a gode wa Allah.
Ai alhamdulillah, bari na kirawo mutum.
A ya kamata ka sanar masa ai. Ya kamata ka sanar masa.
Hello Ali, wallahi na samu admission a Canada. Yanzu na ga sunana.
Allah, Canada?
Wallahi da gaske nake. Ka san mu huɗu kawai suka bawa.
Amma gaskiya na taya ka murna. Yanzu kai sai Canada kenan.
Kai dai bari kawai malam. Ka san jina nake kamar yanzu ma ina can.
Na taya ka. Yanzu kawai kai za ka mashi
Ina zuwa.
zan kira ka ne, zan kira ka.
Ta zai kira?
Ke wace irin rainin hankali ce? Ba shiga abin da kike ba ne? Amma baki ce komai kawai kin wuce?
Malam, dan Allah ka masa min daga gaba. An ba haka ba yanzu zaka daina kanka.
Ni raina kaina? Wato ke biki ga abin da kike ba kenan. Kina zan raina kaina ko?
Ai da na sani bakin ku ɗaya turo ka dinka hana ni karasawa.
Turo kai?
Dai ana faɗa ban yadda ba. Yau ma na zo ne don ne maganin wanda yake faɗa. Yaks, me yasa ka mun haka? Me yasa ka ci amana na haka? Me yasa ka mun haka dan Allah? Umida, wannan shine sakamakon da zan samu a wajen ki Aminiya ta. Wai for God's sake.
Sani? Kana
Wannan shine irin abin da kuke aikatawa? Kun ban mamaki. Wallahi, wallahi na yi da na sanin ku a rayuwa. Na tsane ku, na tsane ku macuta, azzalimai. Ba na fata na sake wata mu'amala da ku, ko a lahira ba na so na kalle ku.
Ki haƙuri.
Don't! Duk wani abu nawa wanda yake hannunka, ka bani su. Idan ba haka ba, za ka sha mamaki irin mamakin da na sha a yanzu. Ke kuma za ki gani.
Ke ba abin da za ki iya yi. Kuma ba wani abu da zan baki, sai dai ma ni ki bani domin ni nake bin ki bashi. Na san cewa baki san da wannan abun ba, amma wataƙila idan na nuna miki za ki gane abin da nake nufi. Wannan takardar za ta sanar da ke abin da nake nufi.
Kai?
Waye kai? Me kake nema a nan?
Dan kai baka sani ba, ita ta sani. Kuma na zo ne in cece ta daga masifar da take tare da ita.
Zan baka shawara. Ka gaggauta barin nan wajen kada abin da ya same ta kai ma ya same ka.
Haka ce?
Kwarai da gaske.
Bari ki dawo.
Amin.
Assalamu alaikum.
Alhaji, barka da zuwa.
Bismillah.
Yau ya ne jikin kuma?
Alhamdulillah. Sannu fa. Kai, Allah saka da alheri. Wallahi ba dan kai bayar da nan ba ta dawo ba. Da kashe ta zai yi. Saboda akwai dukiya mai tarin yawa a hannun shi. Kuma na san sun salwanta kenan ba za su dawo ba.
Sun salwanta. Ba an bar su ba ne saboda ai business?
To, gaskiya China yake yawan zuwa. Kuma shi yake mata odan kawai duk kayayyaki. Tana da shaguna masu yawan gaske a kasuwanni. To kuma duk wasu abubuwa nata shi yake tafiyatar da su. Ta yarda da shi, ta ba shi amana. Ganin yadda ta yi da shi har suka yarda cewa za su yi aure nan da sati guda.
To ita kuma can yarinya da suke tare kuma fa wace ce ita?
To gaskiya ban san ta ba. Amma watakila ita in ta farfado za ta san kowa ce ce ita.
Ko da ke yanzu dai yana hannun hukuma, kuma Allah ya da nasa za su tume shi akan duk wani laifi da ya aikata muku.
Alhamdulillah. Thank you very much. Na gode. Na gode. Allah ƙara lafiya.
Tun farkon haɗuwarmu da shi muka shaku da shi, muka zama tamkar aminan juna. Ke dai sai faman koɗa min shi kiki, amma har yanzu kin kiki haɗa ni da shi.
Ƙawata kenan. Ki kwantar da hankalinki yanzu nan za ki gan shi ba tare da ɓacin lokaci ba. Kuma ki san me? Shekarun shi 4 a China. Kuma ko?
Waye ne shigo? Ikon Allah.
A'a. Kin ga Dan halak. Muna magana shi ashe yana kan hanya.
Gulmata kuke kenan. Dan ni na ji ana ta yankan naman jikina ana ci, ashe ku kuke zance na, ku kuke cin nama na.
San da zuwa. Ya hanya.
Me zan ce mata? Kin san ni ban san irin wannan gaisuwar ba. Amma kanwata ai laifin ki ne, ke fa kika yi min alƙawarin cewa idan na kasa za ki koyar da ni.
Amma kana cikin wahala. Kana dinga wulaƙanta ka. Har wannan mita za ta koya maka wani abu, to ka shiga tara.
Ai kuwa lallai na fahimci haka. Kuma ba ni da zaɓi, malami zan canza.
To ai dama ai ba biya na kake ba ko?
Kada ka damu. Duk wani abin da kake so ka koya ka zo nan zan koya maka.
Ikon Allah. Kwacin yaya kuma zaki mun?
Ba wani kwacen yaya, ba wani kwacen yaya. Aiki ne na fuskanci kina nema ki wulaƙanta mutane, kuma ni kin san ba na jure wulakanci, saboda haka na canza malami, mun raba gari.
Mutum da mutum, mutum da mutum.
Mun yi magana da Bashir. Ya riga ya amince min da cewa in ya aure zai bani na gaba makaranta.
To, Allah ya sa. To wai ni me yasa kika damu da wannan karatun ne? Bayan ke mace ce, yar aure ce ke.
To ai shi ilimi babu wanda aka ɗaukewa, daga namiji har mace, babba ko yaro. Sai dai in baka da ra'ayi.
To amma ban da ke, me amfanin ilimin da ba za ki amfane shi ba?
Kamar ya ban fahimce ki ba.
Ina nufin idan kin yi aure ta ya za ki more riban ilimin ki?
To ai shi ilimi yana da kyau, zaka amfana da shi ta kowace hanya, domin baka san me Allah zai mai da kai gaba ba.
Kuma haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin duniyar mu da lahirar mu.
Wai me yasa ki so ki dinga wahalar da kanki ne a kaina?
Idan ba za ka manta ba, akwai alƙawarin da na ɗauka a gaban Ummita, shi nake so in zo in cika.
Nan kuma ina ne kika kawo ni?
Nan wajen shaƙatawa ne na musamman. Musamman ma idan manyan bakin mu suka zo, mukan kawo su su shakata su kalli korayen ganye saboda ya ƙara idan su ƙarfi.
Amma ban taɓa tunanin kin san wannan sirrin ba. Abin da na fi tunanin kin san sirrinsa shine girki da iya sanin kayan kwalliya.
To wai ku maza, me kuka ɗau mata? Yanzu dai ka zo mu je ga can kayan sanyi da abinci a kawo mana muci.
Kwata-kwata na rasa yadda zan yi in shawo kan iyayena da su fanni in kammala makarantar nan kafin na yi aure.
To banda abinki, ki bari mana idan kika yi auren sai ki kammala karatunki a ɗakin mijinki.
Ke ma kin san wasu mazan ne suke yarda da haka.
Banda abinki, duk namijin da zaki aura sai ku yarjejeniya da shi, ki ce idan kuka yi auren zaki ci gaba da karatunki, idan ya amince to, idan bai amince ba sai ki fasa idan bai miki ba.
Ba zai yiwu ba. Wani namijin ko duk dokan da kika kafa mishi a waje, tunda yana son ki ne zai yadda ya amsa miki haka. Da zarar kin shiga gidansa sai ya bijire. Da kina cewa za ki makaranta zai ce bai yadda ba. Kuma kin ga a ƙasansa kike, dole ki haƙura.
To ba sai in bijire mishi ba ne ma?
Aure ai sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai kamata a ce mutum ma ya bijiran ba. Kin ga maganin bari kar a fara. Ni da son samu ne kawai in gama makarantar nan tukunna na ya aure.
To, sai ki faɗa musu idan sun haƙura shi kenan. Kin san iyaye su sai yadda suka yi. Wallahi, ni na daɗe ina sha'awar international business. Amma babana ba zai banni ba. Sai dai maybe idan muka je da kai, watakila zai iya aminta. Tunda kai kana da contact da su, kaga za ka iya shigo mana da kaya.
Ainihin abin da ya kawo ni shine na zo na duba abubuwan da babu a garin nan sannan na koma na odar su. A gaskiya ba zan iya yi wani aiki ba.
Ai wai ba wai ina nufin ka yi aiki a ƙarƙashin wani ba ne.
So nake mu haɗa business ɗin ni da kai.
No, wannan ne abin da ba zan yi ba. Saboda na fi so in yi amfani da kuɗina da kuma lokacina a lokacin da na ga dama, ba tare da ina shayin wani ko wata ba. Abu ɗaya da zan iya miki shine albarkacin ƙanwata shine zan iya shige miki gaba mu je China nuna miki yadda abubuwan suke da yadda ake yin su. Zuwa wani ɗan lokaci idan ki idan ya buɗe kin ga ke kanki za ki iya yi ba tare da wani ya shige miki gaba ba. Wannan ma zai fi sa hankalin ke kwanta.
Ni gaskiya ba na so, kai nake so ka min da kanka.
Ban da abin ka yayana, bikin magaji ai baya hana na magajiya. Sai business ita kai ma kai naka, ko kuwa? Abin da nake nufi, ka so mata duk wani abin da take so, kai ma ka sai naka. Tunda kaga ai harkar na kwantena ne ko?
Kusan ma ko da yaushe muna tare da shi. Har lokacin tafiyansa ce na yayi, ya mana odan shaddodi da yadudduka masu masifan kyau. Babana ya gani ya yaba masa. To wannan dalilin shi yasa na sake sakin jiki da shi. Har ma daga abotan da muke ya juya ya koma soyayya. Da dukkan alamu abin da yake raina shi ma shi ne a ransa. Ma'ana dukkanmu muna son junanmu. Kawai furtawa ne ta yi ƙaura a harshenmu.
To amma ke ko a bakin Ummi baki ji wani halamun ya kamu da son ki ko yana son ki ba?
Gaskiya babu wata alama.
To ta ya kika yi kika sani? Eh, in yana son ki ai zai gaya mata, saboda ita ta haɗa ki da shi.
Kin san shi so ba kowa ba ne yake gane shi. Musamman ma idan ba kai ake nuni da alamunsa ba.
Haka ne, to amma ina ganin Ummi za ta san ko ma me saboda dangantakan da ke tsakaninta da shi.
Haka ne, amma zan ji in bugi cikinka. In ji ko ma menene zan Allah ya. Ummita, kin san ke ƙawata ce, kuma mun daɗe muna tare, tare muka taso. In fact kullum ma muna tare da ke. Na san babu wani abin da zaki ɓoye mu a duniya. Dan Allah dan Annabi ina tambayar ki. Baki fuskanci wani abu na so tsakanin ni da Yax ba yayanki?
Eh to, a gaskiya ni ban fahimci komai ba. Ko in ma haka ne? Ai ke kamata ki fahimta, tunda ke yake yi wa ba ni ba.
Look Ummita, ba haka ba ne. Kin gani zai iya ji kunya na ya kasa sanar da ni cewa yana so na. Amma kin ga ke kanwarsa ce kuma kuna ire-iren irin wa'annan maganganun, kin ga ba zai iya ɓoye miki ba, amma ni sai ya ɓoye min saboda kunya.
Eh to, amma a gaskiya ban da masaniya a yanzu. Amma kar ki damu. Zan binciko miki. Har na binciko? Ki kuma yanzu in sanar da ki.
To na gode, dama ni na san ba abin da zaki iya ki ɓoye min Ummita. To dan Allah ina so ki binciko, dan Allah dan Annabi ki sanar da ni. Amma dai gobe ba da safe zaka tafi ba ko?
Eh, da sassafe zan tafi kamar ƙarfe 5:30 na asuba.
To idan ka tafi shikenan ba zan sake ganin ka ba har sai bayan sati 3.
Halima, ina son ki. Tun ranar da na fara ganin ki, zuciyata ta kamu da ciwon sanki. Amma na rasa yadda zan yi gaya miki. Ba na so ki tunanin ina son ki ne saboda wani abu naki. A'a, ina son ki ne so na gaskiya, so na hakika. Halima, I truly love you. I truly love you. Idan har kina jin akwai wani wanda kike so, to fa ba kya buƙatar soyayya ta. Zan haɗe a bata. Kuma ina miki godiya saboda irin kulawar da kika bani.
Zan yi shawara kuma dan sanar da kai duk abin da na yi idan muka yi waya da kai. No, kar ka damu, zan sanar da kai kafin ka bar gari.
Eh, kar ki ga laifina, ni na so ki jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa.
Kar ka ga laifina, ni na so ka jini na jikina. Duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa.
Soyayya gaman jini mu Shaƙu da ni da ‘yar uwa, yau babu zato cikin dare ɗaya za a raba mu bai ɗaya.
Soyayya gaman jini kai na yi warko da gaskiya, da alƙawari da juriya mu riƙe junan mu bai ɗaya.
So sanya kama da ni da ke yau har ya zamo gaman jini, ra'ayinmu da ke guda ɗaya, a gidanku ana batun wani. Duk soyayyar da mun kai burin su ki ƙaurace mini, wai ki bar ni ki ɗauki san wani, a ganin sun taki gaskiya.
Kar ka ga laifina ni na so ka jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa. Eh, kwarmin zance batu biyu ni na farci guda ɗaya, sautin da ya zangaman jini ba tilasta wa zuciya. A gidan mu ana batun wani, ni kai na riƙe a zuciya, ka kusanta da ni miyo zaman soyayya babu wariya.
Kar ki ga laifina ni na so ki jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa. Na yarda da su amintakar da kika yi mini babu yaudara, ko da a cikin duhu kike fuskar ki nake gani fara, amma matsalar ma'ambatan ki da yau suka ɗau halin dara, zuciya biyu sun zamo ɗaya kuma za a saka su wariya.
Kar ka ga laifina ni na so ka jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa. Soyayya gaman jini kai na yi warko da gaskiya, da alƙawari da juriya mu riƙe junan mu bai ɗaya.
Soyayya gaman jini mun shaƙu da ni da ‘yar uwa, yau babu zato cikin dare ɗaya za a raba mu bai ɗaya.
Eh, ka daina batun miyau rabo domin ka saka ni murmushi. Ban kwana in mun kai da kai zan tabbata ni cikin fushi. Mai sanya raba mu ni da kai wataƙila mu rabe da ni da shi. Ni kai ɗaya yau na bawuri da masaukin so a zuciya.
Kar ki ga laifina ni na so ki jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa. Zan bar ki a dole ce ta sa ba dan rai ya aminta ba, zuciya na yin ta farfasa ban san ranar barinta ba, duk abin da aka yi wa dole ai ba a ga farin cikinsa ba, zan ɗau haƙuri a dole ne an tauye haƙi na zuciya.
Kar ka ga laifina ni na so ka jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa.
Kar ki ga laifina ni na so ki jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa. Kar ki ga laifina ni na so ki jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa. Kar ki ga laifina ni na so ki jini na jikina, duk wanda ka so ya so ka shi ne dacewa.
Kin san da ba zan kira ki haka kawai ba tare da wani kwakwaran dalili ba.
Sai ki sanar da ni abin da ya saka kira ni a wannan lokacin.
Wai yana so na. Wai ya daɗe yana ƙaunata ya kasa ya faɗa min amma shi wai aure na zai yi.
Wa, shi wa kenan?
Yax mana yayanki.
Ni mutum da mutum.
Lafiya?
Mutum da mutum.
Ya kika yi shiru to?
Babu komai. Kawai da ina mamaki ne da kai babbar sa'a a rayuwa. Yanzu har Yax ne buɗe da bakinsa ce yana son ki da aure? Domin kuwa mutum ne shi ba ta inda mata suke rububin shi ba, amma kwata-kwata ba sa gabansa.
In kin lura da shi, kin san cewa mutum ne shi mai ibada ga addini ga kuma riƙon amana. A gaskiya kin yi babban dace.
Kin ji yadda muka yi da shi ke.
Gaskiya Halima, ban goyi bayan shawarar nan da kika yanke ba.
Ban gane me kike nufi ba.
Haba, haba Halima, eh, ta ya za a yi ki baiwa so damar da zai zautar da ke? Bayan amanar zuciyar da kika bashi, yanzu kuma kike so ki ƙara mishi da dukiya? Gaskiya, dai ki tunani, ki yi nazari, ki je ki buɗe sabon shafi na masu tunani. Ki sake tabbatar wa kanki abin da kike shirin yi daidai ne?
Safiya kenan. To idan haka ne, gaskiya tunana da naki ya sha bamban.
Ta ya za ki ce haka?
Banda abinki, mutumin da ka ɗauki amanar zuciyanka ka bashi, ai za ka iya ka bashi amanar dukiyanka. Babu abin da na fi so sama da zuciyata, don ita ce jigon rayuwata. Da zaran ta tsaya, na daina motsi. Kin ga ko ina ƙaunarta kenan.
Halima kenan, hauka da hankali duk a guri ɗaya suke, amma kowanne mazauninsa daban. Ina so kafin ki bashi amanan dukiyarki, ki tsaya ki ga yadda zai riƙe zuciyarki tukunna.
Halima ta tambaye ki wani abu ne?
Eh, ta tambaye ni, amma ban ce mata komai ba, saboda ban sa abin da yake cikin zuciyarka ba.
Ina nan kamar yadda kika sani, ban canza ba. Abu ɗaya da nake jin tsoro shine wataƙila ke ba za ki iya haɗewa ba, kuma ke za ki zaman ɗaki.
Kai da Halima kun dace, musamman idan abin ya ɗaure. Ni zan kai amarya da ƙafata.
To shi kuma angon wa zai kai shi?
Shi zai kai kanshi da ƙafarsa, musamman idan ya riƙe alƙawari.
Idan amarya ta nuna a hannuna, ni kuma in yi ɗawainiya ku.
Ni ma zan taya ka.
Ta ban shawara ta ce na amince da shi. Wai shi mutumin kirki ne. Bai taɓa sa rayuwar shi a cikin rayuwar wata mace ba. Kuma wannan da gaske ne, saboda ni ban taɓa jin shi yana zancen wata ba. To wannan dalilin shi yasa na amince da shi, na ce ni ma ina son shi kuma zan aure shi. Daga nan har ya zo ya tafiya China. Bayan ya dawo daga China, iyaye suka shiga cikin zancen. Aka yi magana, aka sa mana ranar ɗaurin aurenmu. A'a, wallahi ina da wani raɗa da zan miki, kawai sai na ji kunyan umma.
To me zan iya? Raɗan me?
Mutumin ki da ya furta yana so na.
Ba dai kika gaya mishi ba.
Ko ɗaya. Ai shi ya ce min ya daɗe yana ƙaunata kuma yana so na tun ba yau ba. Ke, kamar yadda dai na gaya miki a baya.
To ke kuma kika ce mishi da ya gaya miki haka?
Ce mishi ne sai na yi shawara, har shi ya damu da ma in furta mishi duk ranar da na gama shawara ta.
To ke yanzu wani hukunci kika yanke?
Bayan mun yi magana da shi, na je na samu Ummi dangane da sanin halayensa. Ta sanar da ni duk abin da ta sani akan halayensa.
Kuma ke kin gamsu?
Eh to, kin san zuciya tana son mai alkunya. Ayyuka kuma shi yake nuna halayen mutum. Da alama dai abin da ta faɗa min akan sa haka yake, ko kuma in ce ya zarce haka haka.
Da dai kin tsaya daga nan karki gaba, sai ki bari sai abin ya ci gaba tukunna an yi nisa kya zarce da yaba.
Ba za ki gane ba.
Ko kuma ke din ne baki gane ba fa?
Kin ga yanzu dai, kin ga jiya da na zo nan, na daɗe ana na koma gida abba na yan faɗa bari kuma ni ban san ma da ke yake.
Ba ki so da sai an jima.
Sannan kuma akwai wata mace da take yawan kirana. Har yanzu na kasa gane wace ce, kuma na kasa gane meye dalilin da